Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannun ka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin koshin lafiya. Amin. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo maka ne labarai dandalin wasa na ƙwallon ƙafa, inda ta haɗo da labaran cinikayyar 'yan wasa, ta kawo labarai tun daga Premier League, La Liga, kai har ma muna tsallakawa ƙasar waje mu leƙa Saudi Arabia ko Copa America mu ɗauko labarai mu kawo maka. Yau ma kamar kullum mai sauraro, mun zo maka da labaran da ɗumi-ɗumin su. Ya kai mai sauraro, idan wannan shine zuwa na farko naka wannan channel, muna fatan zaka mana subscribing ka danna alamar ƙararrawa. In kuma ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan zaka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, sannan kai like, kai mana comment, kuma kai sharing ga 'yan uwa. Mun gode. Yanzu mu tsunduma cikin labaran namu. Ta tabbata kuma ta faru ta ƙare. Kamar yadda ka sani, wannan ɗan wasan da muke ta faman kawo maka labarai a kansa, to fa daga yau magana ta ƙare, domin ɗan wasa Ekitike, matashin ɗan gaba ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 22, yana kan hanyarsa ta zuwa Liverpool domin kammala duba lafiya da kuma rattaba hannu a kwantiraginsa da zai ɗauke shi har tsawon shekara ta 2031. Liverpool ta amince da kuɗin canza wuri mai nauyi, inda aka ba ta euro miliyan 80 a matsayin kuɗi kai tsaye, sannan daga baya za a ƙara musu miliyan 10, kuma za a ƙara ƙara musu miliyan 5, ya danganta da irin ƙoƙarin da ɗan wasan ya yi. Jimilla kenan kuɗin sun kama euro miliyan 95. Wannan mataki yana ɗauke da tambayoyi da dama. Me yasa Liverpool za su kashe irin wannan kuɗi akan wanda bai da cikakken gogewa a manyan wasanni? A PSG bai samu damar haskawa sosai ba, amma lokacin da yake a Reims ya nuna alamun baiwa da saurin tafiya, dabara a gaba da kuma ƙwazo. Jurgen Klopp ya saba da gina 'yan wasa daga tushe zuwa taurari, daga Firmino zuwa Salah, Mane zuwa Diaz. Yana kallon Ekitike a matsayin zuba jari nan gaba, wanda zai iya zama babban makami a gaba idan ya samu daidaito da confidence tare da Jurgen Klopp a kulob ɗinsa na Liverpool. Fa tabbas matsin lamba a gare shi zai kasance mai girma, domin fans, wato magoya baya, ba za su so ganin kuskuren Nunez ya maimaitu ba, musamman idan Ekitike bai fara da kyau ba. Amma kuma kamar yadda ake cewa, ba a cin nasara ba tare da ɗan haɗari ba, dole sai an sha wata ƙaramar wahala. Idan wannan ciniki ya yi aiki, tabbas Ekitike zai iya zama tauraro mai haske a Anfield. Idan kuma bai yi ba, fans za su ci gaba da tambaya me yasa aka zubar da irin wannan kuɗi kuma aka ɗauko wannan ɗan wasa. Ko dai Liverpool sun sayi zinariya da ba ta goge ba, ko kuma sun sayi dutse a farashin lu'u-lu'u. Lokaci ne zai tabbatar da wannan zance namu. Za mu jira mu gani. Wasa Xavi Simons ya bayyana cewa bai da niyyar ci gaba da zama a kulob ɗin RB Leipzig, yana neman sabuwar ƙungiya. Wannan batu ya tada hankali a Turai gaba ɗaya, yayin da Chelsea da Arsenal ke laɓe a gefe suna shirin kai hari domin ganin sun mallake shi. Matashin ɗan wasan tsakiyar nan ɗan Dutch ne, shekarunsa 21, wanda ya nuna bajinta a Bundesliga da Champions League, yanzu yana ganin lokaci yayi da zai ɗauki sabon mataki a aikinsa, wato ya canza ƙungiya. Leipzig na so ya ci gaba da zama, amma kuma shi ya riga ya fara kallon Premier League ce hanyar da ta fi masa kyau a yanzu. Chelsea na kallon sa a matsayin sabon playmaker da zai cike gurbi a tsakiyarsu, yayin da Arsenal ke ganin zai iya ƙarfafa gabansu tsakanin Odegaard da kuma Declan Rice. Tabbas wannan transfer na iya zama babban rikici tsakanin ƙawaye biyu na London, wato Chelsea da Arsenal, idan fa PSG, wadda ke da ikon sayar da shi, ta buɗe ƙofar siyar da shi. Labarin bai gama ɗaurewa ba, amma abu ɗaya ya tabbata: Xavi Simons bai so ya ci gaba da wasa a RB Leipzig. Tabbata kulob ɗin Como daga Italiya sun amince da yarjejeniyar da Real Madrid don sayen ɗan wasa mai hazaƙa, wato Jacobo Ramon, ɗaya daga cikin matasan gem ɗin La Fabrica. An ƙulla cinikin ne akan euro miliyan 2.5 tare da ƙarin kuɗaɗe add-on da za su dogara da yawan wasannin da Jacob zai buga a sabon kulob ɗinsa. Amma Real Madrid sun tabbatar da cewa ba su bar shi haka nan ba, sun saka 50% sell on clause, ma'ana duk wata siyarwa nan gaba da za a yi masa, Madrid za su samu rabin kuɗin da za a sayar da shi. Haka kuma an saka buyback clause har sau uku. Amma wannan kenan, Real Madrid na iya dawo da shi idan ya fara haskawa, kamar yadda aka yi da Nico Paz. Yanzu Como sun ƙara samun ɗan wasa mai daraja a tsarin su na gina sabuwar ƙungiya mai ƙarfi. Wannan signing na nuna cewa Como ba wasa suke ba, suna gina gobensu ne domin tabbatuwar kulob ɗinsu a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan kulob. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa jikokin Barcelona sun tabbatar da tsayuwarsu a tim ɗin, inda yaro Lamine Yamal ya rattaba kwantaragi, ya ƙara tsawaita kwantaraginsa, ga kuma Raphinha da Lewandowski, inda suka tabbatar da cewa eh, Barcelona fa a wannan kakar mai zuwa za su yi bala'i. Kuma yanzu an samu sabon shigowa, wato ɗan wasa Marcus Rashford, shi ma ya sauka a Barcelona. Kada a manta akwai fa Dani Olmo ga kuma Ferran Torres, sun dawo da kuzari, suna jiran dama su fashe kamar bomb. Barcelona fans, idan aka kunna girki aka haɗa wuta.
Tabbas Barcelona za ta bata mamaki, La Liga za ta yi wari, za su tashi hankali duba da irin masifar da suka buga a kakar da ta wuce, ga kuma wannan kakar har da ƙarin wasu 'yan wasan da aka samu. Namu ido ne, za mu jira mu gani wani irin bala'i Barcelona za ta fito da shi a wannan kakar wasan mai zuwa. Tabbas za a ji jiki da su a La Liga. Labari da dumi sa a rahotanni daga jaridar Diario ta tabbatar da cewa ɗan wasa Alexander Arnold shi zai fara a matsayin right back na farko a maimakon ɗan wasa Carvajal a wannan sabuwar kakar da za a fara. A fili dai, sabon tsarin Real Madrid yana buƙatar sabon salo daga baya. Ɗan wasa Trent da dabararsa wajen wucewa da kai ƙwallo zuwa gaba da kuma iya zama a midfield lokacin da ake kai farmaki ya fi dacewa da fasahar da ɗan kocin su Xabi Alonso ya zo da ita. Ɗan wasa Carvajal shehin gwarzo ne kuma tsohon jagora a Real Madrid kuma jigo, amma alamu na nuna cewa lokaci yana ƙoƙarin tura shi gefe. Zaman ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a matsayin first 11 na iya zama babbar sauyi a tsarin Real Madrid da kai kuma mai sauraro, ya kake ganin wannan hukunci da ƙungiyar Real Madrid ta yanke? Shin zai yi daidai ɗan wasa Alexander Arnold zai ɗauki ragama cikakke yadda ya kamata, ko kuwa Carvajal zai dawo ya ƙwace wajensa da ƙarfin tsiya? Za mu sa ido mu gani, kakar wasan dai za ta fara nan ba da jimawa ba. Ya tabbata ƙungiyar Manchester United sun mai da hankalinsu, sun tattare shi waje ɗaya, komai da komai sun zuba shi waje ɗaya, suna neman ɗan wasan gaba guda ɗaya kacal. Shirin yana nan a bayyane. Kulab ɗin na son kawo sabon striker wanda zai ɗauki nauyin tim ɗin gaba ɗaya, kuma suna neman wanda zai dace da tsarin Erik ten Hag da kuma matsin lambar Old Trafford. Maganar ita ce yanzu, wane ne ya fi dacewa da wannan kujera mai nauyi? Za su iya kallon ɗan wasa Victor Osimhen, Jonathan David, Benjamin Sesko, Ivan Toney. To mu dai namu kallo ne, za mu ga wani ɗan wasa Manchester United za ta kai hari ta je ta ɗauko shi wanda take ƙoƙarin ɗora masa wannan nauyin. Shin ɗan wasan an kawo shi zai iya ɗaukar nauyin ko kuma ba zai iya ba? Namu shine mu zuba ido mu kalla. Kai kuma mai sauraro, ka jiraye mu, ka dai tabbata kai subscribing, da zarar labari sun zo da ɗumi su za ka ringa samun su. Kuma nan ma ta faru ta ƙare, ɗan wasa Renato Veiga zai bar Chelsea domin ƙulla cikakken kwantaraginsa da wani sabon kulob ɗin, permanent deal kenan. Abin da hakan yake nufi, ba aro ba, duk kulob ɗin da ya je ya zama ɗan can, kawai can zai zauna. Shirin ci gaba da zamansa a Stamford Bridge ya ƙare tun ma kafin ya fara. Kulob ɗin ya yanke shawarar cewa ba shi da wuri a tsarin da ake ginawa yanzu, kuma ɗan wasan Portugal ɗin zai tafi ya nemo sabuwar ƙungiyar da zai je zauna a can. Yanzu dai Renato Veiga is out, Chelsea move now. Ya kake gani mai sauraro, kana ganin sun yi gaggawar rabuwa da wannan ɗan wasa, ko dai wannan shine mafi alheri ga dukkanin ɓangarorin, wato da shi ɗan wasan da kulob ɗin? Ta faru ta ƙare, mai sauraro. A nan ma za ka ji cewa tsohon ɗan wasan Chelsea wato Saul Niguez ya yi ban kwana da gida wato Atletico Madrid bayan dogon lokaci da tarihinsa a kulob ɗin. Yanzu kuwa ya sauka a sabuwar gaɓar ruwan Turkiyya, wato kulob ɗin Trabzonspor shine sabon gidansa bayan dawowa daga aro a Chelsea. Saul ya kasa samun wuri na dindindin a tsarin Diego Simeone, wato a kulob ɗinsa tsoho na Atletico Madrid. Yanzu dai lokaci yayi da zai nemi sabon waje inda zai sake farfadowa da aikinsa. Wannan sabon kulob nasa na Trabzonspor wanda suke buga wasa a Turkiyya, tabbas sun samu gogaggen midfield, kuma Saul yana da damar koma cikin haske idan fa har ya kama aiki hannu biyu ƙoƙari. Tabbas ya yi ban kwana da Real Madrid kuma ya samu sabuwar rayuwa a Turkiyya. Ya kai mai sauraro. Zakin aiki kuma tushe, jigo, jagora, ɗan wasa ɗaya tamkar uku. Idan aka ce ma waye wannan, mai sauraro, kai kuma sai ka ce ɗan wasa Federico Valverde. In aka ce wani mataki yake bugawa, wato ina ne position ɗinsa, ka ce everywhere, ma'ana ko ina. Wani lokacin idan kai tunanin kai winger ne, sai kai karo da shi ka ga yana right wing yana jiran ka. A wani lokacin kuma ka gan shi yana buga center da midfield, yana sarrafa tsaki kamar yadda ɗan wasa Luka Modric yake sarrafawa. Kuma idan buƙata ta taso yana dawowa gida ya zo ya baza farmakinsa, ya yi aikinsa a matsayin ɗan wasa right back kamar ɗan wasa Cafu. Wannan fa ba wai ɗan wasa ne kawai ba, a'a, mashin ne a jikin mutum. Real Madrid suna da garantin suna da mutum uku a tattare da mutum ɗaya, wato ɗan wasa Federico Valverde. Shi fa ɗan wasa Federico Valverde ɗan wasa ne kamar ruwa, yana shiga kowane rami da zarar an buɗe shi. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Federico Chiesa ya samu babbar alamar cewa wannan fa kakar ba za a tafi da shi ba, domin cewa ba za a ɗauke shi a tafiyar pre-season na Liverpool ba, kuma hakan na nuni da cewa fitarsa ta kusa sosai. Dole ya haƙura ya bar team ɗin nan domin sun cire shi daga cikin squad ɗin. Tabbas wannan shawara da Liverpool ta yanke ta girgiza mutane da dama, musamman ganin yadda ake sa ran zai taka rawar gani a kakar da za a fara nan gaba. Amma kamar yadda rahotanni suka nuna, Liverpool sun yanke shawarar ci gaba ba tare da wannan ɗan wasan ba, kuma suna buɗe ƙofa dai za a siyar da shi a rabu da shi.
Ɗan wasa Chiesa ɗan wasan gaba ne ɗan ƙasar Italiya mai shekaru 26, yana da sauran buƙatu da kulob-kulob da dama a Turai, ciki har da Bayern Munich da Roma da Newcastle. Sun laɓe suna leƙe suna jiran ko ta kwana su samu dama su yi da wannan ɗan wasan. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa kocin Barcelona wato Hansi Flick ya yi magana inda ya bayyana gaskiya da kowa ke gani amma baya faɗinta. Abin da yake cewa shine, "I have to feel grateful for having La Masia. When we need a player, we find one there always." Ma'ana abin da yake nufi, La Masia wato tushen Barcelona ba matsuguni bane kawai gare su, tushen ne na zinariya inda suke samu 'yan wasa, suke samun mafita idan suna neman ta. Yayin da wasu club ke kashe miliyoyin kuɗi wajen neman mafita su je su nemo ɗan wasa, amma Hansi Flick ya duba ƙasa da ƙafarsa inda ya ce Barcelona B ko kuma under 19 nan ne gidan da suke samu 'yan wasa. Da zarar sun je sun duba, sai ga sun fito da sabon ɗan wasa kamar Lamine ko Gavi ko kuma Kovacic. Yanzu haka dai Flick ya gano cewa La Masia ba wai ƙaramin waje bane ba na zama kawai, kamar asusun ajiye emergency ne inda da zarar ana neman ɗan wasa za a je a ɗauko shi. Ta tabbata kuma ta faru ta ƙare, an kammala shiri, komai ya ƙare. Galatasaray ta cimma matsaya da ita da Napoli kan ɗauko ɗan wasan tauraron Najeriya wato Victor Osimhen. Dukkanin takardu da wani magana da ta kamata an yi ta an kama, kuma an shirya rattaba hannu a cikin wannan makon domin ya sanya sabon kwantaraginsa. Farashinsa ya kai euro miliyan 40, nan take za a biya wannan kuɗin. Sannan kuma a ƙarshen shekara mai zuwa za a biya euro miliyan 35. Sannan kuma bonus idan ya ci ƙwallaye wasu adadi masu yawa, shi ma za a ƙara musu wasu kuɗi. Sannan kuma akwai 10% na sell on clause, ma'ana duk lokacin da za a sayar da wannan ɗan wasan, wannan club ɗin zai samu ribar 10% na kuɗin da aka sayar da shi. Kuma ƙungiyar Napoli ta saka wannan doka inda ta ce ƙungiyar Galatasaray ba za ta iya sayar da shi ga kowane kulob a Serie A ba har nan da tsawon shekara 2, domin kaucewa a zo a samu matsala Osimhen ya dawo ya zo ya ci mutuncin gida. Wani labarin da dumi-duminsa mai sauraro, a nan za ka ji cewa ɗan wasa Alvaro Morata na dab da komawa Italiya inda zai sauka a Como bayan an kammala cinikin ɗan wasa Victor Osimhen zuwa Galatasaray. Galatasaray na shirin kammala takardun cinikin Osimhen cikin mako mai zuwa, kuma da zarar an kammala, ɗan wasa Morata zai tashi daga kulob ɗin don sabuwar dama ya je ya samu wani wajen. Como sun riga sun cimma yarjejeniya da AC Milan domin ɗaukar aron ɗan wasa Morata daga Galatasaray tare da zaɓi na siya cikakke a watan Yuni a shekara ta 2026. Abu mafi jan hankali shine Morata bai son wani kulob, ya zaɓi Como kawai, ba inda yake so sai Como. Yanzu dai kamar duk labari ana shirye-shirye, here we go sun za ta tabbata. Como dai sun zage damtse wajen gina ƙungiya mai daraja, kuma Morata zai zama ɗaya daga cikin jigogin da za su kafa ƙungiyar da shi. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Real Madrid sun shiga serious mode, sun tuntuɓi Liverpool kai tsaye suna cewa shin akwai wani ƙudiri mai ƙarfi ko wani abu da zai sa ku siyar mana da ɗan wasa Ibrahim Konate yanzu yanzun nan? Rahoto daga Equipe ya tabbatar da cewa tattaunawa ta riga an fara ta, kuma Madrid suna duba Konate a matsayin mai cike musu gibi a tsaronsu, musamman bayan sauyin da aka samu a baya na dawowar wasu daga raunuka. Konate, ɗan Faransa mai shekaru 25, ya kasance dutsen tsaro a ƙungiyar Liverpool, mai ƙarfi ne, yana da saurin kai farmaki da kuma iya riƙe babban ɗan wasa. Amma yanzu Los Blancos suna neman ƙara ƙarfi a baya, kuma sun fara bin hanyoyi da za su iya fitar da shi daga Anfield domin ya dawo Santiago Bernabeu. Anya Liverpool za su yarda da wannan abun kuwa? Liverpool a yanzu ba su bayyana matsayinsu ba, amma kuma Real Madrid ke magana, don haka komai zai iya faruwa. Mai sauraro za ka ji cewa rahotanni daga jaridar Mirror sun bayyana cewa Coach Ruben Amorim na Manchester United na da niyyar ɗauko ƙarin sababbin 'yan wasa guda biyu kafin rufe kasuwar canza wuri ta wannan bazarar. Bayan samun Matheus Cunha da kuma kusa samun ɗan wasa Bryan Mbeumo daga Brentford, Amorim na jan hankalin manyan masu ruwa da tsaki a Old Trafford da buƙatar cike wasu muhimman gurabe a tawagar tasa. Amorim yana da buƙatar ɗan wasan gaba namba 9 wanda zai riƙa zura ƙwallaye cikin sauri da ƙwarewa, da kuma ɗan tsakiya wato central midfield mai iya sarrafa wasa daga tsakiya da kuma taimakawa wajen kare baya da kuma ɗaukar makin. Manufar Amorim ita ce ya sake ƙara fasalin United domin dawo da martabar ƙungiyar bayan kakar da ta gabata ba ta gamsar da shi ba, tare da tabbatar da cewa ƙungiyar na da tsayayyun 'yan wasa da suka dace da tsarinsa. Wannan mataki yana daga cikin gyaran da ake yi domin ganin Man United ta dawo gasar neman kambun Premier League da kuma takara sosai a Turai. A taƙaice da Coach Amorim na ƙoƙarin kawo sabbin jini guda biyu da za su ɗora a kan gine-ginensa da ya fara, wanda ke nuna akwai ƙarin manyan sauye-sauye da za su iya faruwa a United nan ba da jimawa ba.
A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Chelsea ta sanya farashi ga ɗan wasa Nicolas Jackson, inda ta sanya farashi tsakanin euro miliyan 80 zuwa euro miliyan 100, inda ƙungiyoyi kamar Manchester United da Aston Villa ke nuna sha'awar ɗan wasa sosai. Rahoton ya ce Chelsea na kallon yadda aka kammala cinikin ɗan wasa Hugo Ekitike zuwa Man United a euro miliyan 79 a matsayin tushe ko mizani wajen ƙayyade farashin ɗan wasa Jackson. Wannan na nuna cewa duk ƙungiyar da ke da niyyar samun wannan ɗan wasan Senegal mai shekaru 23 dole ne sai ta shirya fitar da kuɗi masu yawa. Me yasa hakan ke da muhimmanci? Chelsea ba sa gaggawa sayar da ɗan wasa Jackson, sai dai idan aka samu tayin da ya gamsar da su sosai. Jackson ya riga ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙi a Chelsea gaba, kuma suna ganin yana da ƙarfin yin zarra cikin 'yan shekaru masu zuwa. Man United da Aston Villa suna neman striker da zai dinga zura ƙwallaye akai-akai. Wannan dalilin ne yasa suke ganin ɗan wasa Jackson zai iya maye wannan gurbin da suke buƙata. A taƙaice dai, idan ɗan wasa Jackson zai bar Stamford Bridge, sai dai idan wata ƙungiya ta fitar da kuɗi masu yawa kamar yadda Chelsea suka nuna suna buƙata. Chelsea dai na ƙoƙarin nuna cewa ɗan wasan nasu yana da daraja sosai, kuma su ba sa shirin rabuwa da shi akan kuɗi 'yan kaɗan. Ya kai mai sauraro, nan ne ƙarshen labaran namu. Muna fatan ka ji daɗin labaran namu kuma kai mana subscribing domin samun wasu labaran da dumi-dumin su. Kuma muna fatan za ka mana like in ka kalla, kai sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Mun gode, mai sauraro, da bamu lokacin ka da kai sauraron labaran nan. Mu kuma za mu ci gaba da bi lungu-lungu, sako-sako, muna tankaɗo maka labarai, muna kawo maka domin farin cikin ka shine farin cikin namu.